Honorable Muntari Ɗan Dutse ya sha ruwan godiya ga matan Dikke, inda suke godiya akan cewa wato irin tallafin da yake basu yana ƙarisowa gare su, wanda tuni wata mata mai koko take magana cewa a lokacin da Muntari Ɗan Dutse ya zo wucewa ya taɓa ba ta tallafi na ₦5,000, wanda hakan ya bata gudunmuwar da wato ya taimake ta, inda hakan ya sa cewa yanzu kokonta ya shahara, musamman ma a yankin ƙaramar hukumar Funtuwa, inda take magana akan cewa ko a yanzu wato mutane daga Mai Ruwa, Funtuwa har da Masaka da irin ma'aikatu suna zuwa wajejenta su sai koko, kuma duk a dalilin tallafin da Muntari ya ɗauka ya bata, wanda take magana akan cewa a yanzu maganar da ake ciki tana da akuyoyi wa'inda yanzu haka ita kanta wato za su kai kamar ƙwara 10 zuwa 11, kuma duk a sanadiyar wannan sana'ar ta samu wa'innan kadarori da take alfahari da su. Tuni dai wannan matar ta ƙara da cewa tabbas su babu abin da za su ce tsakaninsu da Muntari Ɗan Dutse sai godiya, kamar yadda take bayani a bakinta.
A sanadiyar kuɗin da Muntari Ɗan Dutse yake badawa, ya taɓa wutowa ya bada 5,000 5,000. Da ya bada 5,000 5,000 a kan layi, ni akwai ni ciki. Na ansa sanadin wannan 5,000. Yanzu kokon da nike yi a bakin titi na yi suna daga garin Huntuwa zuwa Mai Ruwa Diki, na yi suna a kokon nan, kuma ta dalilin wa'innan kuɗi ne wannan suna. Dan yanzu a cikin gidana yanzu da na ake wannan maganar, koko yana can botiki biyu. Kahin azahar ya ƙare kuma zan ɗora wani sanadiyar kuɗin shi. Kuma da rana in Allah ya kai mu, ko da isha'i ka zo wajen Hauwa mai koko bakin titi, sha Allahu za ka iske ni ta sanadiyar waɗannan kuɗi da Muntari ya bani 5,000. Ya bani ita zai wuce zai shiga cikin gari. Allah ya sa ina gurin ya bani ita. Na gode, na gode, kuma na ba mutane sosai da sosai ta dalilin wannan koko da kuɗin nan da ya bani ina bayarwa, kuma ni na ci abinci ciki sosai. Ina da marayu guda biyar a gabana. Su muke ci, mu sha, mu ci mu sha a wannan cikin kuɗin kokon. Shine abincinmu, sutura, duk haka ne. Kuma ta sanadiyar wa'innan kuɗi. Bana wannan abin duk da aka yi mu bata shahe mu ba. Ta dalilin wa'innan kuɗi, daga ni har 'ya'yana, kuma wanda ke kusa da ni ya ci, ya samu. Na gode, na gode, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ka zaunar mana da shi lafiya.
A koko. Ce daga cikin wannan sana'ar koko da take yi yau ɗin nan, duk wannan tashin hankalin da aka shiga na babu, ta ce wallahi tallahi ita abin nan bai shahe ta ba, kuma bai shahi 'ya'yanta ba. Ta ce sannan kuma yanzu ta zama duk garin Dikin aka ce Hauwa mai koko, bakin titi kowa ya san Hauwa mai koko. Haka ne ko? Sa'annan kuma ta ce tun daga garin Huntuwa, Makera, Mai Ruwa, Dikke, haka nan da rana wasu za su bugo mashin Masaka a taho wajen.
Idan muka koma ɓangaren wata mata, ita kuma ta buɗe baki take cewa wato tallafin da wato Honorable Muntari Ɗan Dutse yake badawa, musamman ma a garin Dikke, baya misaltuwa. Saboda haka wato saƙon mun tana zuwa wato saƙo da lungu, musamman ma idan suka duba da irin wannan tallafin da Muntari Ɗan Dutse ya ƙara ɗauka ya basu. Shi yasa take ɗagawa take magana take kuma alfahari da irin wato tallafin da Muntari Ɗan Dutse yake basu, inda take cewa wato duk saƙon da zai iso in dai ba na ɓangaren Muntari Ɗan Dutse bane, to ba lallai bane ya iso gare su. Shi yasa take godiya da irin wannan gudunmuwa da Muntari Ɗan Dutse yake basu, musamman ga irin ci gaban da suke samu a ta ɓangaren wato sana'o'insu, kamar yadda take magana da bakinta.
Ina cikin garin Dikke a unguwar Ma'aji Jangargari. Ni ce wakiliyar akwatin Jangargari, kuma ga shaida alamu mun jajirce, mun yi aiki, kuma mun tabbata mai girma Sanata Muntari Ɗan Dutse yana bayan mu kuma yana take mana baya. A matsayin shi Malam Fara'u shine shugaba wanda duk abin da aka kawo sako yana isan mana da Malam da Ciyaman Nasiru. In Allah ya yarda mu mun san suna mana jagoranci, duk abin da aka ba su suna kawo mana. Kuma mun jajirce muna masu aiki kamar yadda shi ma Sanata Muntari Ɗan Dutse ya jajirce yake goyon bayan 'yan Dikke, yake ba su tallafi kashi-kashi ya bada, wanda in za a zauna a bayanin su a wannan lokacin ba zai isa a gaya ba, ba zai isa a faɗi ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara girma, Allah kuma ya ƙara kumburin arziki, Allah ya sa ya rabu da iyayen shi lafiya idan suna da, in kuma sun rasa Allah ya ƙara hasken kabari.
Na san cewa kina ɗaya daga cikin wakilai musamman ma na akwati, musamman a garin Dikke Ward. To na san akwai gudunmuwa da ake cewa mata suna bada a lokacin zaɓe.
Shin ko me zaki iya cewa dangane da irin yadda kike ganin cewa kin je kin kaɗa mai ƙuri'a, kuma wasu ana ganin cewa idan an zaɓe su irin wannan lokacin ana magana akan cewa sun zaɓe su amma kuma ba san amfanin zaɓen nasu da suka yi ba? To ke me zaki ce dangane da Muntari Ɗan Dutse akan zaɓar shi da kika yi?
To wannan dai abin da zan ce a nan, domin Allah, duk wanda ya zaɓi Muntari Ɗan Dutse, ƙarya yake yi ya ce bai amfana da roman dimokuraɗiyyar da yake bada a garin Dikke ba. In baka samu ba, wani naka ya samu. Idan kuma ka ce baka samu ba, a garinku an samu, saboda a da kana cikin garin Dikken zai gagare ka zama, sai ka yi gudun hijira ka koma wani guri. Yanzu ko kana kwance baccin ka har da mishari, ko baƙo kai hankalin shi ba zai tashi ba. A da kuwa zaka ji ko motsi kake ji a saman baranda, tunani kake durowa za a yi a da kai, hankalinka ba zai kwanta ba. Yanzu ko gashi an samu kwanciyar hankali a garin Dikke, har wani baƙo ya zo ya hidima shi wanda shi ba zai damu ba. Dan mutum ya ce wai ya yi saka ƙuri'a bai samu ba, to ƙarya yake yi. Na ce ƙarya yake. In ba a bashi ba, ya je ya diba na ƙasa da shi kusa da gidansu, ya ƙirga gida 10, wani a cikin gidajen nan 10 ba su samu ba, ko wani ɗan uwan shi na cikin garin dukkan bai samu ba. Jarurrukan da ya ba mata a hannu da suka amfana da shi, wata macen har yanzu shine ke jagorancin ta, in Allah ya yarda da 'ya'yanta ba su talauta ba. Kuma ni kankin kaina yanzu zan yi alfahari da Muntari Ɗan Dutse cewa kowane ƙuduri Allah Ubangiji ya ƙara buɗa mashi. Wannan fam da ya bada mata guda 100 a garin Dikki an raba mana, gashi zahiri za mu cike, za mu ba wani rabin ɗinmu Malam Fara'u ya kai mashi. Sannan kuma muna godiya, muna godiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa ya gama lahiya, Allah ya ɗaukaka shi ya zama shugaban ƙasa. Mun san idan ya haye, garin Dikke sai ya zama city, ba ƙauye ba. Ya gama da tashi ƙauye, saboda ai dama can ya ɗaukaka, ya haskaka, ya faɗaɗa, ya yalwata. Kuma Allah ya ƙara kumbura arzikin shi, ya hinan ya ninka ninkin balin.
Idan muka koma ɓangaren wata mata kuwa, tuni ta yi wani bayani inda take cewa Muntari Ɗan Dutse ya taɓa ɗaukar tallafin ₦10,000 ya bata, wanda kuma tallafin 10,000 nan ya bata gudunmuwa sosai, wanda hakan ya sa ta sai akuya, wadda kuma akuyar daga bisani lokacin da za ta haihu sai gashi kuma ta haihi 'ya'ya biyu, inda kuma a cikin 'ya'ya biyun nan Allah ya ƙara azurta su bayan sun girma, har ta samu aka ɗaga wata gona aka ce wato za a bada noma ka tashi, wanda kuma ta ɗauki kuɗinta ta bada wato na noma ka tashi, wanda hakan ya bata gudunmuwa inda ta je ta samu buhu har buhu 3 na waken suya, wanda hakan ya ƙara haɓaka sana'arta, wanda a yanzu haka tana riƙe da 'ya'yanta. A yanzu dai haka ta yi magana akan cewa sana'arta ta bunƙasa da harkokinta sosai, wanda a yanzu ta samu ci gaban da ba taɓa tunanin za ta same shi a rayuwa ba, kamar yadda take jawabi.
Gode ma Allah, mun gode wa Muntari Ɗan Dutse akan tallafin da ya yi mana na wasu kuɗaɗe da ya bamu na 10,000 10,000. Alhamdulillah, ni kaina nan ina ciki, na sai akuya.
Ok, banda wannan tallafin kenan, akwai wani tallafi da ya taɓa badawa can baya kenan, wanda kuma saƙon kike magana akan cewa ya zo tattare da ke kenan.
Kwarai ko, ya bani kuɗi ₦10,000, na je na sai akuya. Haihuwar farko akwai 'ya'ya biyu ta haihuwan man. Aka ɗaga wata gona ana son a ɗan bada noma tashi. Na sai ɗan akuyan ɗaya. Na ansa 15,000. Na samu waken suya ta buhu 3, kuma akuya ta tana nan. Kaga alhamdulillah, alhamdulillah, ina gode wa mulkin Muntari Ɗan Dutse. Ubangiji Allah ya sa ya fi haka. Akwai abokiyar da muke tare da ita, ita ma ta samu wannan 10,000. Halima mai koko bakin titi. Hauwa, to sanadiyar wa'annan kuɗi ita ma da ta kama wannan sana'a ta samu alkhairi. Daga ƙarshe yanzu buhun gero take ɗaukowa da na dawa, har ma suna an sa a wanta, su ma suna cin arziki. To kaga mu wannan ba mu da abin da za mu ce Muntari Ɗan Dutse, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Muntari Ɗan Dutse. Ubangiji Allah ya sa ya fi haka, Allah ya sa ya kai mana matsayin shugaban ƙasa. Gashi nan mu a duka titika ko ta ina sai dai mu taka, ba ruwanmu da cin ruwa, ba ruwanmu da cakwalkwali, kwalbate ga su nan, mun gode, sololi a cikin garin Dikki. Kaga mu alhamdulillah, mun ga ci gaba 100% a cikin.
Na san a lokacin can baya akwai lokutan da a nan garin ake magana kan cewa ana fama da abin da ya shafi matsalar tsaro. To kuma akwai lokutan da aka je aka kai ma shugaba Muntari Ɗan Dutse wato ƙorafi akan cewa ana samun wannan damuwa. Shin ko me zaki ce, wani irin mataki Muntari Ɗan Dutse ya ɗauka a wannan lokacin?
Gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah, dan ni kaina nan ina ɗaya daga wadda ba na kwana a cikin gidana, ina tafiya gudun hijira.
Amma yanzu cikin hukuncin Ubangiji Allah ya taimake mu, Muntari Ɗan Dutse ya taimake mu, a gidajen muke kwana. Haka ɗakunan ma in zahi yayi, 'yan kwana biyun nan kan ayi ruwan da zahi ya sauko, ɗakunan mu suke kwana. To kaga ai alhamdulillah, da ko kwano aka buga sai jikinka ya motsa, sai ka ji kamar harbin bindiga ne. Yanzu alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ubangiji Allah ka ɗaukaka mana Muntari Ɗan Dutse, Allah ya sa ya fi haka. Allah ya sa ya kai mana matsayin shugaban ƙasa. Mu tsaye muke, mun datsa, mun damtsa, mun damƙe akan mu.
Ita kuma wata baiwar Allah godiya ta yi akan irin gudunmuwar da Muntari Ɗan Dutse ya ɗauka ya ba al'ummar Dikke, inda take magana cewa a da ko tsuntsu ne ka ji a saman ɗakinka sai hankalinka ya tashi. To amma a wannan lokaci da Muntari Ɗan Dutse ya ƙoƙari wajejen miƙewa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita, musamman ma a garin Dikke, hakan ya kwantar mata da hankali, kuma ta tabbatar da cewa ta yi zaɓen wakili na gari, wanda kuma hakan ba za su taɓa mantawa da irin wannan abu ba da kuma irin tallafin da yake ɗauka yake ba su, kamar yadda take bayani wato da bakinta.
Yasa nake so in yi magana saboda mu dai saƙonni suna shigo mana kala-kala akan abubuwa na alkhairin da yake yi mana a bisa garin nan da ci gaba da muke samu akan hidimar da yake samu a kanta. Don saboda mun kai ƙololuwar da ko tsuntsu ka ji a saman ƙofarka sai ka hirgita saboda tashin hankalin da muka shiga a cikin garin nan. Amma cikin taimakon Allah da taimakon shi, Allah ya kawo mana sassauci. Yanzu baccin mu muke ko da yaushe, kuma mu shiga inda muke so, kuma komin dare yanzu za mu je inda muka ga dama, mu dawo inda muke so. Kuma abubuwa na alkhairi duk da yake bamu suna isowa gare mu. Shi yasa muke godiya ga Malam Fara'u Mai Kwai da ya sa mu a hanya mai kyau, muka yi wakilci kuma muka yi jagoranci, muka kuma zaɓe su a matsayin muka tura su waɗanda za su biya mana buƙatu. Kuma mun gode, mun gode, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya sa ya fi haka, Allah ya ɗora mana shi a jagoranci na gaba, ya kai inda duk yake so. Allah kuma ya kai mana shi ya zama mana shugaban ƙasa, don mun tabbata mun san mu Ɗan Dutse na dukkan.
To me zaki ce, kamar me zaki ce, shin misali kamar fom ɗin da aka ce an bada wanda na tallafi ne ga shugaba Muhammad Muntari Ɗan Dutse. To ko me zaki ce dangane da wannan fom ɗin? Shin mutane da yawa wasu suna magana cewa kamar a ward ward ɗinsu akwai waɗanda suke magana cewa irin wannan saƙon idan ya zo to bai isa gare su. To ko me zaki ce dangane da wakilanmu na Dikke irin su Malam Bara'u Yusuf da kuma Alhaji Atiku akan irin waɗannan saƙonnin da Muntari yake aikowa da su akai-akai?
To gaskiya mu dai alhamdulillahi, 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 duk abin da aka ba su suka kawo mana wa'annan bayan Allah, to mu dai tsakani ga Allah yana zuwa a gare mu. Kuma dama rayuwar duniya ai sai ka samu wanda dama zai ce baka yi mishi ba. Dan mu a tsakani ga Allah kuma sun zo mana ma ga su. Mun ga su sun zo an ba mu su daga Alhaji Muktar Muntari Ɗan Dutse. Kuma insha Allahu za mu cike, za mu dawo mu Malam Bara'u Mai Kwai zai kuma kai ma Muntari Ɗan Dutse da Ciyaman Nasir da Alhaji Atiku. Mu sun yi mana ba mu butulci mu a rayuwar duniya, shi yasa muke jin daɗi wakilci da su. Ko me za a ba su aka ba su, da izinin Allah za su kawo mana.
To masha Allah.
Allah kuma ya ƙara taimaka.
Wata baiwar Allah ita kuma cewa ta yi ba ta hidimar siyasa, wadda take da suna wato Fatima Sani, tana cewa ba ta siyasa ba kuma ta harkokin siyasa, amma dalilin da ya sa ta shigo cikin hidimomin wato harkokin Muntari Ɗan Dutse bai rasa nasaba da irin ayyukan alkhairi da ta ga yake gabatarwa kuma yake badawa, kuma sannan al'umma suke amfana da irin wannan, musamman ma tallafi daga ɓangaren su su mata. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya bata ƙwarin gwiwa take jin cewa za ta yi tahiyar Muntari Ɗan Dutse. Kuma sannan ta ce a garin Dikke wato in kuka dubi irin abin da Muntari Ɗan Dutse yake muku, wato ba wai magana ba ce ma da za a kira wakilci, akwai ƙauna da soyayya a ciki.
Cikin garin Dikken nan ya bugan man zuciya, ya sa na jajirce lokacin zaɓen shi, na zo na jajirce, cikin hukuncin Allah muka samu nasara. Saboda 'yan Dikke ba abin da za su ce ma Muntari Ɗan Dutse sakamakon abin da yake musu. Ba wai siyasa ce yasa yake musu wannan abu ba, soyayya ce. Yana son mutanen Dikke, dan ba soyayya ba, siyasa ta sa yake zuwa yake musu wannan abu ba. Saboda tsakani da Allah mun shiga hali cikin garin Dikken nan. Shugabanni nawa ne muke da su? Ba wanda sai ya zo ya tallafa mana face shi. Mun gode, mun gode alkhairin da yake mana.
Yanzu haka matan da ya tallafa, mutanen da ya tallafa ya fi a ƙirga a garin Dikken nan. Sannan kuma ga wannan tsaro da ya kawo mana, saboda tsakanin da Allah baccin shi garin Dikke da yanzu ya tashi. Saboda haka mu sakamakon haka ba abin da za mu ce ma Muntari Ɗan Dutse sai godiya, sai godiya. Ba abin da dan wallahi wallahi duk mutumin Dikken da ya zauna ya zagi Muntari Ɗan Dutse, wallahi shi butuli ne, butuli ne. Saboda tsakanin da Allah ba kowa zai mana wannan ba, kuma ba shi kaɗai ne shugaba ba. Soyayya ya nuna mana, kuma mu ma insha Allahu muna nan tare da shi abadan abada. Muna mashi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ya rabu da iyayen shi lahiya in suna nan, in kuma ba su nan Ubangiji Allah ya ji kansu. Ubangiji ya Allah, Allah ya ƙara mashi ɗaukaka da jagora. Ubangiji Allah ya sa ya fi haka. Mun gode sosai, mun gode sosai. Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi.
Hajiya, na san
Ya haskaka mana gari, ba ma cikin duhu, ba ma cikin ruwa, ba mu tunanin cewa ruwaye za su shiga mana gida. An gyara mana ko ina, falillahi alhamdu. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Komi da komi ya mana, ya mana, ya mana. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Hajiya, na san kina ɗaya daga cikin mata waɗanda ba su shiga ciki, musamman ma a cikin harkokin siyasa.
Exactly.
To ko me ya jawo ra'ayinki yanzu ke shiga cikin harkokin siyasa, musamman kuma kika taho ɓangaren Muntari Ɗan Dutse kai tsaye haka?
Ai ka ji dalilin da yasa na gaya maka. Sakamakon alkhairin da yake yi a cikin garin Dukkan nan, wallahi shi ya jawo ni na shigo na jajirce, kuma ina nan insha Allahu ina nan tare da shi. Bi iznillahi ta'ala zan yi bakin ƙoƙari na. Zan yi bakin ƙoƙari na in ga cewa shi ya samu abin da yake so. In dai danganan siyasa ne, bi iznillahi ta'ala a garin Dikke.
To sun wadatar da mu, ko a haka ya tsaya mun gode ma Allah ko mun gode mashi. Duba da halin da garin da ke shiga kan rashin tsaro, a bawan Allah nan ya shiga ya fita ya jajirce, shi ya san hanyoyin da ya shiga dai Allah ya taimake su ka kawo mana sojoji garin tun da suka zo wannan wutar ta ɗauke.
Honorable Malam Bara'u na ɗaya daga cikin wato manyan wakilai, musamman ma na garin Dikke Ward, wato da ke ƙaramar hukumar Funtuwa, inda jin daɗin da wannan bayani da mata suka yi. Tuni Honorable Malam Bara'u ya ɗauki gudunmawa ya ba wata baiwar Allah, wanda yake magana akan cewa kamar yadda ya ji wato sana'arta ta miƙe sosai, sai ga cewa ya kamata a ƙara mata ƙwarin gwiwa. Tuni dai Honorable Malam Bara'u ya ɗauki wannan gudunmawa ya ba wannan baiwar Allah, kamar yadda yake bayani akan irin ci gaban da suke kawowa a cikin garin Dikke, da shi da kuma wato babban elder na garin Dikke, wato Alhaji Atiku.
Allah godiya, mun je mun zauna, mun kira kwamitoci, mun zauna da kwamitin malamai kamar yadda kwamitin Ɗan Dutse ya bada. Malaman nan mun danka musu da kayayyakin su na mutum 100, an danka ma ɓangaren Izala 100, ɗarika 100. Sa'an nan kuma an danka kaya na EXCO an raba, an danka kaya na elders na mutum 100, sannan sai kaya na mata su ma na mutum 100. Sannan kuma alhamdulillahi dukkanin waɗannan shugabanni ne na mata, waɗanda kuma na ji daɗi a bisa jin daɗin da na yi, yadda duk lokacin da aka kira mu akan cewar mu zo mu ɗauki abun da za mu zo mu jagoranci akan a kira mata daga lungu da saƙo akan a ba su gudunmawa. Na samu jin daɗi matuƙa, ba ƙaramin jin daɗi ba na yadda aka ce wata mata, Salamatu kenan ko? Tana ina Salamatu? Eh, Hauwa ko? Hauwa mai koko. Yadda ta tashi tana jawabi, ta ce ita tsakaninta da Allah Ɗan Dutse ya zo ya biyo kan titi na Dikke Ward, ya taka da ƙafa ta fito, Allah ya ci da ita, ya ba ta ₦5,000 da yake ta bi kowane gida gida yana ta bada 5,000 5. Ta ce to ya ba ta 5,000, ga ta tana da marayu. Ta ga cewar gashi ba ta da aiki sana'a, ta ga cewar to wace sana'a ce wadda ya kamata ta kirkire ta domin ta samu ta ruwa ma kanta asiri da 'ya'yayanta. Ta ce sai ta yi tunanin cewar bari ta riƙa yin sana'ar koko. Ta ce daga cikin wannan sana'ar koko da take yi yau ɗin nan, duk wannan tashin hankalin da aka shiga na babu, ta ce wallahi tallahi ita abin nan bai shahe ta ba kuma bai shahi 'ya'yanta ba. Ta ce sannan kuma yanzu ta zama duk garin Dikin aka ce Hauwa mai koko, bakin titi kowa san Hauwa mai koko, haka ne ko? Sa'annan kuma ta ce tun daga garin Huntuwa, Makera, Mai Ruwa, Dikke, Haka nan da rana wasu za su bugo mashin masaka a taho wajen Hauwa Mai Koko, ba kuma dalilin komai ba, a sha koko. Wannan al'ummar da suke zuwa gurinta ta ce tana alfahari da haka, shi yasa take godiya ga Honorable Muntari Dan Dutse. Da haka ni ma Hauwa Mai Koko na ji daɗin wannan, saboda kina ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a tallafa mawa, domin ke alama ce ta nuna cewa idan aka taimake ki, al'umma za su samu sauƙi. Domin ka taho da kuɗin ka ma yanzu a ce kana son ka sha koko, ka je ka rasa inda za ka sha koko. Wani ₦50 ke gare shi, wani ₦100, amma zai kasance cewa koyi mai shayi bai sha, amma wannan kokon na ₦100, ₦50, wani zai samu relief. To da haka Hauwa Mai Koko, ni kaina a matsayina na youth leader na Dike Ward, ina maki albishir akan cewa ni kaina zan ƙara maki buhu guda na dawa domin ki ci gaba da sana'ar nan ta koko.
Wannan
Ya zama kuma cewa idan mutane sun zo saye, a ɗan riƙa ɗan ƙara buɗa masa hannu. Kuma ina mai tabbatar maki cewa za mu kai sunanki wajen Honorable Muntari Ɗan Dutse, domin ke ɗin nan kin cancanta a baki jari in ma domin ki ƙara yin ƙosai da fankasu, a samu yan freezer da zaki aje, a riƙa yin soɓo da soɓo rodo. Alama ta nuna cewa za ku kuma waɗanda za mu riƙa kawo maki su domin ki zaunar da su, ki riƙa masu nasiha, kina faɗakar da su, kina koya masu sana'ar koko.
Wannan gaskiya ne.
Alhamdulillah, ciyaman mai ko ba ka ba?
Sama'ila Ahmad Dikke, Ɗan Dutse Media Reporter, Funtuwa.